Ɗaya daga cikin magabata, Allah ya masa rahama, ɗalibin ilimi ne, ya zauna a wani gari, sun yi fafutuka tare da ɗaliban ilimi a cikin kwanakin yarinta. An yi abin da aka yi, an goga juna, an ji juna da kyau, kuma an san juna sani na ilimi. Halin tafiya ya sa ya bar garin ya tafi wani wuri. Wasu shekaru da dama bayan tsufa ya kama shi, ya taho tare da ɗaliban shi, suka gitto bayan garin, akwai alama ta dutse a garin. Sai yake gaya wa ɗaliban shi cewa na taɓa zama a wannan garin ina mai ƙananan shekaru, mu haura garin in ga ko zan ga idan sani wanda na sani ya sani. Suna hawo tudun suna gangarwa, sai suka samu gidan garin ya zama kufai baki ɗaya, babu wani mutum mai rai, sai kangayen gidaje, sai ciyayi, sai tsuntsaye, sai ƙwarukan ƙasa. Shine sai fashe da kuka a gaban ɗaliban shi, yake ce musu: ataitu dara as'aluha anil ahbabi ma fa'alu, faqalat li ana khalqawmu ayyaman wa qad rahalu, faqultu fa ayna adrukuhum wa ayya manazilin nazalu, faqalat bil quburi wa qad laqu wallahi ma fa'alu. Yana kuka yake ga wa ɗaliban shi cewa ataitu dara as'aluha, nazo gidan, nazo garin, ya zo wurin, as'aluha, wai yana tambayar kufan, anil ahbabi ma fa'alu, masoya ɗaliban ilimi wanda muka rayu da su a nan wurin, me labarin su? Gidan yake tambaya kufan, ma fa'alu, faqalat li, kufan ya bashi amsa cewa ana khalqawm, mutanen sun yi zango, sun durƙusar da abeban hawan su ayyaman, wasu kwanaki, gwargwadon abin da Allah ya kaddara za su zauna, ayyaman wa qad rahalu, amma sun bar nan sun wuce. Faƙultu fa aina atlubuhum wa ayya manazilin nazalu, nace to sun bar nan, ina zan same su yanzu? Da suka bar nan ina suka koma? Wurin ya bashi ansa cewa bil qubur. Wurin ya bashi ansa cewa sun bar nan bil qubur, sun koma kabari. Wa qad laqu wallahi ma fa'alu, yace na rantsi da Allah sun haɗu da abin da suka aikata. Shine abin da zai riƙe mu watan wata rana, za mu koma gaba, za mu gaya wa Allah abin da muka yi a bayan ƙasa. Ɗan uwa masu girma.